Bikin 'yancin kan ya kuma umarci dukkanin jami'an da aka tura domin gudanar da ayyuka daban-daban a yayin bikin da suka kasance masu haɗa kai da jama'a wajen tabbatar da tsaro ya wanzu. Egbetokun Nana ta cewa rundunar 'yan sandan Najeriya za ta ci gaba da jajircewa wajen tabbatar da tsaron ƙasar da tabbatar da zaman lafiya da kuma doka da oda.
Masu fafutukar kafa ƙasar Biafra sun hana gudanar da bikin cikar Najeriya shekaru 64 da samun 'yancin kai a yankin kudu maso gabas. A cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Litinin, ƙungiyar ta bayyana cewa duk wanda aka samu yana gudanar da duk wani aiki a ranar 'yancin kai na shekarar 2024 to a ɗauke shi a matsayin makiyin ƙasa. Sanarwar ta ce 'yan kabilar Ibo za su ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum da kuma su kasance a gidajensu idan sun gama ga dama, amma su guji duk wani nau'i na nuna murnar 'yancin kan Najeriya. Ƙungiyar ta dage cewa duk da cewa Ibo na cikin fafutukar kwato 'yancin Najeriya, amma ana ci gaba da nuna mata kyama.
Jam'iyyar PDP ta buƙaci jam'iyyar APC da ke jan ragamar shugabancin ƙasa da gaggauta rage farashin man fetur tare da daƙile taɓarɓarewar darajar naira. Jam'iyyar adawar ta kuma buƙaci 'yan Najeriya da su yi amfani da bikin zagayowar ranar samun 'yancin kai na shekarar 2024 domin farfaɗo da ruhin kishin ƙasa wajen kare dimokuraɗiyya daga mulkin kama karya da jam'iyyar APC ke wa al'umma. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar na ƙasa, Honorable Dele Ologbana, shi ne bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar jiya Litinin a Abuja. Jam'iyyar PDP ta buƙaci 'yan Najeriya da kada su miƙa wuya ga cin zarafin da gwamnatin APC ke yi wajen tauye kundin tsarin mulkin ƙasa da dimokuraɗiyya da kuma cusgunawa 'yan ƙasa. Jam'iyyar PDP ta kuma yi kira ga jam'iyyar APC da ta gane cewa Najeriya ƙasa ce mai cin gashin kanta kuma mulki na al'umma ne, tare da nuni da cewa lokaci yayi da za a saurari bukatun 'yan Najeriya tare da samar da manufofi da za su cire su daga halin da suke ciki.
A nan kuma, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya rubuta wa Majalisar Dokokin ƙasar nan wasiƙa inda ya buƙaci a yi kwaskwarima ga kundin tsarin mulkin ƙasar nan domin baiwa shugaban ƙasa da gwamnonin jihohi damar wa'adin mulki na tsawon shekara 6. A wata takarda da ya aike wa kwamitin Majalisar Dattawa kan duba kundin tsarin mulkin ƙasar, Atiku, wanda shine ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023, ya bayar da shawarar cewa za a riƙa karɓa-karɓa a zaɓen shugaban ƙasa tsakanin yankin kudu da arewa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya kuma ba da shawarar cewa mafi ƙarancin cancantar neman ilimi da mutum zai yi takara ya zama takardar shaidar kammala karatun difloma a maimakon jarabawar kammala sakandare. Atiku ya kuma bayar da shawarar cewa jam'iyyun siyasa su kasance masu ƙarfin iko wajen tantance 'yan takara.
Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta yi watsi da ikirarin da ake yi na baya-bayan nan kan bayar da kuɗi don janye tuhumar da ake yi wa Idris Okunni, wanda aka fi sani da Bobrisky, tare da tabbatar da cewa lamarin da ake batu sam bai faru ba. Lauyar hukumar EFCC Bilkisu Bala ce ta bayyana hakan a wata sanarwa da ta fitar jiya Litinin, inda ta bayyana jawabinta ga kwamitin majalisar wakilai da suka gayyace ta. Ta ce an yi watsi da tuhume-tuhumen da ake bisa bin ka'idar gudanar da shari'ar laifuka. Bala, wadda ta bayyana a gaban kwamitin na ma'aikatan hukumar EFCC, ta buƙaci kwamitin da ya cikakken bincike kan duk wasu batutuwa da suka shafi hukumar EFCC tare da bayyana sakamakon bincikensa domin a yi adalci. A nasa ɓangaren, shugaban ma'aikatan shugaban hukumar EFCC Michael Nzekwe, wanda ya yi magana a madadin Olukayode, ya nanata muhimmancin hukumar da kuma nagartar ma'aikatanta.
Gwamnatin tarayya ta ƙara albashin ma'aikatan da suka yi ritaya zuwa naira 32,000 sakamakon gyaran da kwamitin da ta kafa domin duba sabon mafi ƙarancin albashi ya yi kan tsarin albashi. Ci gaban na zuwa ne a cikin wata sanarwa da hukumar kula da ma'aikata ta ƙasa da albashi da samar da kuɗi ta ƙasa ta fitar aka raba manema labarai a jiya Litinin. Sanarwar mai ɗauke da kwanan wata 27 ga watan Satumbar 2024 na ɗauke da sa hannun shugaban hukumar Egbonta. Sanarwar ta ƙara da cewa waɗanda abin ya shafa sun haɗa da waɗanda suka ritaya a ƙarƙashin tsarin albashin likitoci da ma'aikatan lafiya da malamai da 'yan sanda da sojoji da dai sauransu.
Rundunar sojin sama ta ƙasar nan ta ce za ta fara gudanar da bincike mai zurfi kan yadda aka yi lugudan wuta ta sama ga wasu 'yan ta'adda a jihar Kaduna a ranar Juma'a. Shaidun sun shaidawa wasu manema labarai yadda aka kashe wasu mutane a ƙauyen da ba su ba ba su gani ba a yayin kai harin. Mazauna ƙauyen Jika da Kolo da ke yankin Gidandan a ƙaramar hukumar A jihar Kaduna sun yi zargin cewa waɗanda harin ya ritsa da su sun haɗa da masallata 23 a masallaci da kuma wasu waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Amma da yake martani kan lamarin, mataimakin daraktan hulɗa da jama'a da yaɗa labarai na rundunar, Kabiru Ali, ya bayyana cewa wurin ya yi ƙaurin suna wajen zama sansanin 'yan ta'adda sama da shekaru 2. Ya ce a halin yanzu ana ci gaba da gudanar da ƙwararren bincike don gano gaskiyar lamarin.
Gwamnatin jihar Kano ta hanyar shirinta na ACReSAL ta ce ta kammala aikin dashen itatuwa miliyan 2 domin yaƙi da matsalar sauyin yanayi. Jami'in tsare-tsare na ayyukan shirin ACReSAL a nan Kano, Dr. Dahir Muhammad Hashim, shine ya bayyana hakan a jiya Litinin lokacin da yake zantawa da manema labarai, inda ya ce an ɗauki matakin ne domin kare muhalli. Hashim ya ce shirin ya gyara kadada 106 a mai tsawon kilomita 4 a yankin Bawa da ke ƙaramar hukumar Makoda, sai kuma ƙarin wasu guda huɗu da masu nisan kilomita 2.5 a ƙaramar hukumar Bagwai da dai sauransu. Ya ce suna kuma aikin samar da ƙungiyoyin faɗakar da yara mahimmancin noma da sauyin yanayi a makarantun sakandare.
Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar Taraba Darius Ishaku a gaban mai shari'a Silvanus Oji na babbar kotun birnin tarayya Abuja bisa zargin sa da wawure maƙudan kuɗaɗe. Hukumar EFCC ta kuma gurfanar da tsohon babban sakataren ma'aikatar kula da ƙananan hukumomi da masarautu ta jihar Bello Yero. Dukkaninsu ana tuhumar su ne da aikata laifuka 15 da suka shafi zamba cikin aminci, haɗa baki da kuma karkatar da kuɗaɗen gwamnati har naira biliyan 22. Sai dai waɗanda ake ƙara sun ce ba su da laifi a lokacin da aka karanta musu dukkanin tuhume-tuhumen a jiya Litinin, lamarin da ya sa lauyan mai shigar da ƙara Rotimi Jacobs ya nemi kotun da ta ci gaba da sauraron ƙarar tare da sanya ranar sauraron ƙara ta gaba. Mai shari'a Oji ya ɗage sauraron ƙarar har zuwa ranar Alhamis 3 ga watan nan na Oktoba domin ci gaba da sauraron ƙarar ta neman beli tare da bayar da umarnin a ci gaba da tsare waɗanda ake tuhuma a hannun hukumar EFCC. An kama dukkanin waɗanda ake tuhuman ne a ranar 27 ga watan Satumba.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kanan labaran kai tsaye ta shafin mana Facebook a da kace mu.
Ina masu sha'awar yin karatu a ƙasashen ƙetare? Kamfanin nan wato Bright Bridge Consultant Limited da ya saba yin uwa da makarbiya wajen sama wa ɗalibai guraben karatu a makarantun ƙasashen waje daban-daban. Bright Bridge Consultant Limited na yi wa ɗalibai jan gora zuwa ƙasashe zaɓin ransu kamar Turkiya, China, Georgia, Egypt da kuma sauran ƙasashen duniya daban-daban. Bright Bridge Consultant Limited dai na nan a gini mai lamba 4 a Sada Plaza kan titin zuwa Maiduguri da ke kasuwar Farm Center a Kanon Dabo. Kira 08096989999 ko 07011333339 ko kuma 08061343838.
Madalla mai sauraro, bar kammala dawa. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, inda gwamnatin ƙasar Birtaniya ta yi hayar jirgin kasuwanci daga Lebanon domin taimakawa 'yan Birtaniya da ke ƙoƙarin tserewa daga barazanar yaƙi, kamar yadda sakataren harkokin wajen ƙasar ya sanar. Ana fargabar al'amura na iya rikidewa ya ƙazanta cikin sauri, a cewar sakataren harkokin ƙasar David Lammy. To sai dai ya bayyana hakan ne sa'o'i kaɗan kafin Isra'ila ta sanar da fara wani farmakin ƙasa da aka kai a kudancin Lebanon. 'Yan ƙasar Birtaniya da abokan aikin su da kuma yara 'yan ƙasa da shekara 18 sun cancanci ɗaukar jirgin tare da baiwa mutane masu rauni fifiko, a cewarsa. A ranar Larabar ta gabata ne dai aka tsara jirgin zai tashi daga birnin Beirut, sai dai wasu sabbin hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai cikin dare ya haifar da tsaiko.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Farashin gangan man fetur ya ragu daga naira 881 a duk lita a ranar 25 ga Satumbar 2024 zuwa naira 945.63 duk lita har zuwa 27 ga Satumbar bana. Wannan dai yana zuwa ne bisa bayanan da ƙungiyar manyan dillalan man ta fitar a ranar Litinin. Faduwar farashin man fetur ɗin dai ya biyo bayan ƙarin darajar naira akan dalar Amurka. A cikin rahoton na ƙungiyar ta MEMAN, ana canzar da dala kan naira 1586.60 a wato 26 a ranar 27 ga watan Satumba, yayin da ta kasance naira 1667.22 a ranar 25 ga watan Satumba.
Saurari labarin wasanni.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta haramta wa shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Kamaru Samuel Eto'o halartar duk wani wasannin ƙasa da ƙasa da ya shafi ƙasarsa har na tsawon watanni 6. An fitar da haramcin ne dangane da wasan zagaye na 16 na gasar cin kofin duniya na mata 'yan ƙasa da shekara 20 da aka yi tsakanin Kamaru da Brazil a ranar 11 ga watan Satumba, wanda 'yan kudancin Amurka suka yi nasara da ci 3-1 bayan ƙarin lokaci. A yanzu dai an hana tsohon ɗan wasan Barcelona halartar duk wasannin ƙwallon ƙafa da suka shafi ƙungiyoyin mata da maza daga Kamaru.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana irin ta yau, 1 ga watan Oktobar 1960, Najeriya ta sami 'yancin kai daga ƙasar Birtaniya, inda marigayi Abubakar Tafawa Balewa ya zama firaministan ƙasar na farko da ya jagoranci gwamnatin haɗaka, sai dai bayan shekaru 3 ta koma jamhuriya. Daga ƙarshe a irin ranar ce ta 1 ga watan Oktobar 2001, tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya sanar da kafa hukumar tsaro ta ƙasa domin magance matsalar rikicin ƙabilanci. To mai sauraro, ƙarfe 6 har da mintuna 14 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, daidai lokacin da labaran barka da asuba ya kammala. Sai dai kafin mi sallama ga Binta da tishin kaninsu.
Tun da farko an ji cewar shugaba Bola Tinubu zai gabatar da jawabi kai tsaye ga al'ummar ƙasar nan domin bikin cikar Najeriya shekara 64 da samun 'yancin kai, daidai lokacin da ƙungiyar IPOB ta sanar da dokar hana murnar bikin a yankin kudu maso gabas. Kotu ta umarci hukumar EFCC ta ci gaba da tsare tsohon gwamnan jihar Taraba da babban sakataren gwamnatinsa bisa almundahanar sama da biliyan 27. Gwamnatin tarayya ta ƙara albashin ma'aikata da suka yi ritaya zuwa naira 32,000. Daga ƙetare kuwa, gwamnatin Birtaniya ta yi hayar jirgi domin kwaso 'yan ƙasarta daga barazanar yaƙi a Lebanon.
To albarkacin yau take ranar 'yancin kan Najeriya, karin maganar mu na yau na cewa duk wanda ya sai tsintsiya ya san za ta yi shara. Duk wanda ya sai tsintsiya ya san za ta yi shara, karin maganar kenan a wannan rana ta Talata. A madadin Kolawole Omoni wanda ya tace labaran, sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.